Haruffan Turanci a wasulan Turanci guda biyar. To, a cikin darasin da ya gabata da muka yi na sanin haruffan Turanci, to a cikin haruffan Turancin suna cakuɗe ne da baƙaƙe da ake kira consonants da kuma vowels da ake kira wasula. To, wasulan sun fi komai muhimmanci, domin wasulan da su ake amfani a karya, a lanƙwasa kalma ta fitar da sautin da ake so ta fitar. Ma'ana, duk gaɓa ɗaya a cikin kalma, misali kamar kalmar English, English, akwai wasula guda biyu da suka taka rawa a nan, vowels. To, wannan in ɗin wasali ne ya taka rawa a nan, sai na ce in gilish, lish ɗin ma da na faɗa wasali, wani wasalin ne ya ƙara taka rawa, sai ya zamanto ya ba da sauti. To, aikin wasali za mu kalla a nan, amma wasulan a matakin farko guda biyar ne a matakin farko a cikin wannan haruffan ABC da haruffan Turanci da kuka koya a baya. Wasulan nan na ɗaya shine harafin wasalin A. A wasali ne, amma idan an zo amfani da shi a wasali ana kiransa ne da A. Akwai wasali na biyu, E, wasali ne, amma idan ta zo za a yi amfani da ita a matsayin wasali, ana amfani da ita ne a matsayin E. Sai wasali na uku, wato wasalin E, I. Wasalin I ana amfani da shi, amma an zo za a karanta shi a cikin maganar Turanci ana amfani da shi a matsayin E. Za mu yi a darasi na gaba. Sai kuma wasali na huɗu, wasalin O. Shi yadda yake a cikin haruffan haka ake kiransa da O in an zo a matsayin wasali. Sai U, wasali na biyar kenan. Wasali na biyar idan an zo amfani da shi ana amfani da shi ne a matsayin wasalin U. To, wannan shine da gaggawa yadda ake amfani da, ko kuma in ce waɗannan su ne wasula da ke cikin haruffan Turanci. To, duk sauran abin da ba wannan ba consonant ne, ana kiransu consonant, wato baƙaƙe. Waɗannan su ake amfani da su kamar yadda wanda ya san wasalin Larabci, su ake amfani da su a wasalce sauran baƙaƙen domin a tada gaɓoɓin sautin magana. Gaɓoɓin sautin magana su suke haɗuwa su tashi kalma, kalmomi su suke haɗuwa su tashi jimloli, jimloli su suke haɗuwa su tashi maganganu har a kai ga a yi littafi. To, da fatan shi ma kun fahimci wannan English five English vowels ɗin, wato wasulan Turanci guda biyar. Ya zuwa darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.